Kwamishinan Muhalli na Jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, ya ce gwamnatin jihar Kano za ta dasa itatuwa kimanin miliyan 1 kamar yadda ta yi a bara a faɗin jihar Kano, a ƙoƙarin da take na ganin ta daƙile kwararowar hamada a faɗin jihar ta Kano. Sannan za a tanadi hukunce-hukunce ga dukkanin masu ayyukan gurɓata muhalli.
Abu na biyu kuma, yadda aka yi amfani da damar da ake da ita wajen ganin cewa an taimaka wa wannan makaranta, an ɗaukaka ta. Akwai wani concept ko wani tsari da na ji na wato ka dawo da kujerar da ka zauna a kanta, wato bring back your chair, wanda ni ma na yi alƙawari zan mai da kujera ta.
Shugaban shirin na Give Tree, Brian Garba Wala, ya ce an bullo da shirin ne da nufin shigar da ɗalibai wajen dashen itatuwa kimanin miliyan 270 a cikin makarantunsu da ke faɗin ƙasar nan, har ma da wasu daga cikin ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Mun sani cewa idan kana cin 'ya'yan bishiya, kai ka manta inuwar ma kana shanta, bayan inuwar har ila kana samun lafiya na yanayi saboda albarka na ire-iren ayyuka ko in ce abubuwa wadda ɗan adam ke yi na zamani. Misali, a'a, mashina ne da ake da shi ko abubuwan hawa ko kuma ma'aikatu. Duk wayannan abubuwan mun san su ne ke addaba ƙalubale wadda ita yanayi, zaizayen yanayi wadda ya shafi wato kaman abin da ya shafi hamada da abin da ya shafi zaizayen ƙasa. Duk wayannan abubuwan bishiyoyi na kauda su. Saboda haka yunkuri muke muga cewa an dawo da martaban wato makarantu bisa samar da ingantacciyar yanayi wadda zai taimaka saboda ɗalibai 'ya'ya wadda su ne shugabanni nan gaba su samu ƙoshin lafiya, isasshen lafiya wadda za su ci gaba da shugabanci, jan ragamar shugabanci da wato decision, ko kuma in ce za su zama suna da ƙarfin tunani da basira.
A nata ɓangaren, shugabar ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na kwalejin 'yan mata ta Dala, Dr. Saudat Sani, ta ce shirin dashen itatuwan za su yi shi ne da haɗin gwiwar shirin nan na ba da tallafin bishiyoyi ga makarantu na Give Tree.
So in order to improve the nutritional status of the students, we thought of creating an orchard.
Kuma su dasa itatuwa kimanin 500 a cikin makarantar, daga ciki za su dasa guda 200 waɗanda ake iya ci ko sha, sannan 300 masu bayar da inuwa a harabar makarantar. Ƙarshen rahoton kenan daga nan Kano, Usman Balace ɗayan gurasa a labaran Standard Voice.